Saƙon a nan shine, kaji yadda aka kamanta wancan bawan Allah na Banu Isra'ila da kare, saboda ga hasken littafi, ga hasken ilimin da Allah ya azurta shi da shi, amma ya ƙi haskakuwa da shi. Kaji kuma waɗannan mutanen da aka ce mathalul ladina hummilu Taurata thumma lam yahmiluha ka mathalil himari yahmilu asfara, yadda aka kwatanta su da jaki. To kar ka yadda ka zama, ko kuma mai sauraro kar ya yadda ya zama kare, kar ya yadda ya zama jaki. Daga cikin siffofin kare da malamai suka ambata a cikin famathaluhu kamathalil kalbi shine wannan rashin canzuwar yanayin nashi. Yana kusa da kai harshensa a waje, yana nesa yana shashsheka, yana gudu yana shashsheka, a zaune yana shashsheka, yanayinsa bai canzawa. To shine yanayin munafukai, duk ayar da suka ji da hadisai yanayinsu bai canzawa. Kai kar ka yadda ka zama haka. Ka zama kafin ka ji aya yanayinka daban, da zarar ka ji aya sai ka canza, sai jikinka ya sanyi, sai zuciyar ta rinsuna, sai ka tuba. To baka zama irin fa mathaluhu ka mathalil kalbi. Amma jiya yau, gobe gobe ijiya ba ta canza zani, to akwai matsala. Wannan siffa ce daga siffofin kafirai munafikai. Sawa'un alaina aw a'adta am lam takun min alwa'idhin in hadha illa khuluqul awwalin. Innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Amma kaifa alladhina idha tuliyat alaihim wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Abinda ake so ka siffanta da shi kenan.